Wannan alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Manzo Allah ya bayyana ce la taqumu sa'atu hatta yakthura al-harj. Kiyama ba za ta tsaya ba sai al-harju ya yawaita. Sai sahabbai suka ce wa mal harju ya rasulullah, menene al-harj ya manzo Allah? Sai manzo Allah yake cewa al-qatlu al-qatl, kisa kisa, wato farar yawan kisa alama ce ta cikin alamomin tashin kiyama. Yanzu ka duba yaƙin duniya da aka yi a shekarar 1920 wani abu, da shekarar da yaƙin duniya da aka yi na biyu a shekarar 1939 zuwa 1945, adadin mutane na aka kashe a duniya sama da miliyan 18, sama da miliyan 20. Yanzu ka duba kawai a ce mutanen da suka mutu a farkon wannan shekara ta 2000 da aka shiga, 2000 zuwa yau 2007, mutanen da suka mutu tsakanin Iraki da Afghanistan da yankin Jammu da Kashmir na ƙasar India da dukkan waɗansu wurare da ake faɗa a nan ƙasashen Afirka irin su Congo Brazzaville, a Congo Kinshasa, irin su Rwanda, Burundi da sauran wurare na duniya, mutane kawai da suka mutu, kai mutanen da suka mutu a Najeriya kawai daga farkon wannan 2007 zuwa yau cikin 'yan watannin nan, imma a dalili na fashi da makami, imma a dalili na hadarin motoci, imma a dalili na menene, mutum zai iya lissafa su? Ba wanda zai iya baka cikakken statistics na abin da aka rasa na mutane. To kaga wannan duk alama ce ta tashin kiyama. Alama ta 15, taqarubuz zaman, zamani zai kusanta. Me ake nufi da zamani zai kusanta? Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira, la taqumu as-sa'atu hatta yataqaraba zaman, kiyama ba za ta tsaya ba sai zamani ya kusanci juna. Fatakunu sa'atu, fatakunu sanatu kashahr, shekara ta zama kamar wata ɗaya. Wa yakunu shahru kal jumu'a, wata ɗaya ya zama kamar mako ɗaya. Wa takunu al-jumu'atu kal yawm, sati ɗaya ya zama kamar yini ɗaya. Wa yakunu al-yawm kas-sa'a, yini ɗaya ya zama kamar awa ɗaya. Wa takunu sa'atu ka ihtiraqi as-safa wa sa'fa as-safa, awa ɗaya ya zanto kamar ɗan lokacin da zaka cinnawa wani ganye na bishiya ya ƙone. To malamai suka ce wajen fassara wannan, me ake nufi da zamani zai kusanta? Shin awa 12 da muke da ita a yini, ko 24 hours da muke da shi tsakanin dare da yini na yanzu, na da ya fi tsawo shi manzo Allah ke nufi? Waɗansu malamai suka ce haka ake nufi. In kiyama ta zo za a ga haka, za a ga awannin da ake da su na da sun fi tsawo sama da na yanzu, lokaci zai riƙa gudu. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, abin da ake nufi samar da hanyoyin sadarwa wanda suke taƙaice wa mutane rayuwa. Da iyayenmu idan za su tafi aikin hajji da kakanninmu, lokacin babu jirgin sama, a ƙasa suke tafiya, sai a shekara a hanya, a shekara 2 a hanya. A yanzu ko da ka tashi daga Abuja ka sauka a Jidda cikin awa 4 ko abin da bai kai awa 4 ba a waɗansu jiragen. Kaga zamani ya kusanta. A da za ka aika wasiƙa ta hanyar gidan waya ta yi wata bata je ba tsakanin Port Harcourt zuwa Kano, ko ta yi sati 2 bata je ba ko kwana 3. Amma a yanzu yanzu nan ka isar da sako ta hanyar email address na mutum a through internet, nan da nan mutum ya karɓi saƙon a ƙarshen duniya daga gabas, kai kana ƙarshen duniya daga yamma, ya baka ansa. Shi yana daga can, kai kana daga can, duk kuna communicating da juna, ga waya, ga sauran hanyoyin isar da sako na zamani. To su ake nufi takaituwar lokaci. Haka waɗansu malamai suka fassara hadisin. Waɗansu malamai suka ce a albarkar lokaci ce za a ce aikin da kake iya yi da cikin awa 1, a yanzu ka kai awa 3 baka yi shi ba. Duk wanda ya rayu cikin ku a shekarar 1970, 71 zuwa har 80, har 85, kuma yanzu kwatanta daga shekarar 1990 zuwa yau 2007, sai ga bambanci kamar an samu bambancin awanni. Waɗancan lokutan sai ka yi abubuwa masu yawa a yini, amma a yanzu baka iya su. Ka waye gari da abu uku shi kake son ka tabbatar, amma sai ka je ofis ɗinka sai ka tarar ababai guda biyar wanda baka waye gari da su ba, kuma kowanne wajibi ne, yana buƙatar ka yi shi a yau. Lokaci ya yi wa kowa karanci. To wannan shi ake nufi. In wannan ta faru, alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Alama ta 16, ya yan uwa musulmi, bayyana shirka a cikin al'ummar musulunci. Ga mutum musulmi kuma yana shirka. Wannan manzo Allah ce kiyama ba za ta tsaya ba har sai an samu waɗansu kabilu cikin al'umma ta sun haɗu da mushrikai suna yin shirka yadda suke yi. Kila wani zai mamaki, sai ga a yau a neman duniya ba irin shirkar da mutane ba sa yi, yanke-yanke da kaza kaza. Yanzu kusa da lokacin da ake kusa da lokacin zaɓe, Garuruka da dama daga cikin garurukan mu, wacce ta haifi jariri an neme shi an rasa. Wanda ya fita daga Kaduna za shi Kano, daga Kano za shi Kaduna, daga Kaduna za shi Maiduguri ko za shi Sokoto, an neme shi an rasa. Filin cigiya da sanarwa kullum ana cigiyar maza ko mata da aka nema aka rasa. Kuma galibi aljanu suke yin umarni cewa buƙatar ka za ta biya, amma in ka ba da jinin dan adam ko ka ba da wani ɓangare na dan adam, mace ko namiji mai shekaru kaza, ko a iyakance shekaru ko kana iyakance. Akwai jihar da waɗan takara kafin ya ci gwamna sai da ya binne jakai 17 daga kowace kusurwa, jakai da tsakiyar jihar da wannan kusurwa, wannan angle din, wancan angle din, ai katon rami, jaki da rai a binne shi. Kaga duk umarnin aljanu ne. Da sauran abubuwa. Akwai waɗanda suka samu kunkuru aka ce a yi masa alwala, to ai wa kunkuru alwala ya yi mai da ita. Waɗannan kaga shirka ce wallahi. Duk masu tsafi suke ba da irin wannan, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Kaga shirka ce firara. Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah baya gafartawa ayi shirka da shi, amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. To yanzu akan biyan buƙatar mutane ba abin da ba sa yi. Mutum zai iya ɗaukan malamai ya ce su tafi aikin haji, su je kowa ya yi dawafi 50, sannan kuma nan take ya kirawo bokaye su kuma su zo su ƙofa suna yi, sannan kuma ya samu arna a wani garin su je su ya roki Allah, ya roki kowa da kowa, kawai zai roki Allah, ya roki Allah, shi dai buƙatar tafiya. Waɗansu malamai idan wani ya ba su kujerar aikin haji ko umara sai ya burge su, ko ba sani ba kuma yadda ya ba su kujerar aikin haji ko umara, to kuma haka kuma ya je ya samu wani boka kuma ya ba shi kuɗin bakin sa ko kaza mai wake wake ko wani abu. Kaga ya rushe duk roƙon Allah da kuka yi, tunda shi a wajensa ana iya roƙon kuma wani wanda ba Allah ba kan ya biya wata buƙatar da ba mai iya biyan ta sai Allah. Alama ta 17 daga cikin alamomin tashin kiyama, akwai abin da ke kira zuhurul fuhshi wa qati'atir rahim wa su'il jiwar, bayyanar alfasha da yanke zumunci da mummunan zama tsakanin makwabci da makwabci. Kaga kowa baya wa dan uwansa fatan alheri, kaga wa da kani babu zumunci, kaga wani yana zaune a gari kaza, tsakanin shi da iyayensa da suke gari kaza ko kilomita 700 tafiyar yini ɗaya, amma sai mutum ya shekara bai je gare da mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Kaga wani yana cikin wadata, yan uwansa suna cikin hali na talauci da halin kakanika yi. Kaga mutum na cikin wadata, makwabcinsa na cikin matsanancin hali, amma ba abin da ya dame shi. Idan wannan ta faru a tsakanin jama'a, ita ma alama ce cikin alamomin tashin kiyama. Manzo Allah ya bayyana cikin hadisi sahihi wanda Imam Ahmad ya ruwaito, ya ce la taqumu sa'a hatta yazhara al-fuhshu, kiyama ba za ta tsaya ba har sai alfasha ta bayyana, wa qati'atur rahim, da yanke zumunci, wa su'ul jiwar, da mummunan zama tsakanin makwabci da makwabci. Kowa na yi wa dan uwansa mummunan fata, kowa na yi wa dan uwansa hasada, baya son wani abin alheri ya samu dan uwansa. Kun ga waɗannan ababai dukkanin su alamomi ne na tashin kiyama. Alama ta 18, tashabbubul mashyaka, samartakar tsofaffi. Ita ce kalmar da na yi ta ƙoƙarin in fassara kalmar da ita da Hausa, kila na fassara daidai. Abinda ake nufi, tsoho ya rinka halin yara, ko tsohuwa ta rinka hali na 'yan mata irin under 20 ɗin nan. Ita tana da shekara 50, amma tana halayya ta shekara 17, ba ta gane ta girma ba, ba ta gane ta manyanta ba. To wannan alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. To menene alamomin hakan a fili? Rina gashi. Manzo Allah ya bayyana rina gashi a matsayin alama. Tsoho mai furfura kaga ya je inda ake gyaran gashi ana rina gashin sa dan kar a gane. Ko ita ma ta tsufa ta manyanta, amma ta je tana gyaran gashi, tana rina gashi kar furfura ta bayyana dan kar a gane. To duk wannan alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Tsoho wanda ya manyanta kaga yana neman yara ƙanana ya kawance da su, kawai tunda yana da kuɗi, yana da kaza, yana neman sa'annin ƴaƴansa, sa'annin jikokinsa. Ga mutum ɗan shekara 60 yana neman budurwa ɗan shekara 17, ba wai da aure ba, da fasikanci. To ko da aure ɗan shekara 60, 65, ina shi ina ɗan shekara 17? Ai ya kamata kuma ya bar wa na baya.
Ya nemi wanda za su tsufa tare su rufe asirin juna tare, amma kar ya nemi wanda shi lokacin da ita ta fara zama mace shi kuma lokacin ya ƙare karan babu ragowar komai ta tare shi. To sai ta yaya kuma? Manzo Allah ya bayyana cikin hadisi sahihi ya ce yakunu qaumun fi akhir zaman yakhdibuna bis sawadi ka hawasil al-hamam la yarihuna ra'ihat al-janna. Za a samu wadansu mutane a ƙarshen zamani za su rinka rina gashin su kaga kamar kundin hasbiya. Hasbiya wata tsuntsuwa ce wadda ko duk ina tana da wani launi, amma daidai inda kundin ta yake baki kiri yake. To su ma haka ko ina in abin nan ne, amma nan gemun su za su yi ƙoƙari su rina shi kar a gane furfurar su a ce ya tsufa. Shi ko bai san ba cewa ita furfura akwai lokacin da take zama tsufa, akwai lokacin da take zama baiwa. To amma dai ko da ta tsufan ce, rina ta din baya da amfani, ka tsaya a yadda kake ya fi mutunci. A ganka kowa ya ganka ya ga babban mutum kaman mai tsararre, ko baka wasanni na yara. Amma ga kaya manyanta kana wasanni na yara, wannan bai dace ba. Alama ta 19, wato ta kusa da ƙarshe kenan cikin ƙananan alamomi, kasratu zalazil, yawan girgizar ƙasa. Ka ji girgizar ƙasa a Iran, an yi hasaran wajen mutum kaza. Mutumin da yake ba mutumin kirki ba, mai mutunci a mizanin shari'a shine mutumin da yake mutumin kirki, tunda Allah ce inna akramakum, ya san ƙarya yake. Amma kuma jama'a su yi tafi a yi sowa, mutum ya faɗi ƙarya. Wa yukazzabu fiha as-sadiq, wanda ya faɗi gaskiya kuma a ƙare ta shi a ce ƙarya ke, maƙaryaci a gaskata shi, wanda yake mai gaskiya kuma a ƙare ta shi. Wa yu'tamanu fiha al-kha'in, a baiwa kura ajiyar nama, shi ne ga mutum maha'inci an san barawo ne a ajiye shi inda dukiyar jama'a take. Wa yukhawwanu fiha al-amin, amintacce kuma a hana shi a ce kar ku bashi. Wa yantiqu fiha ar-ruwaybida, a lokacin nan ar-ruwaybida zai rinka magana a cikin jama'a. Sai sahabbai suka ce wa man ruwaybidatu ya rasulullah, wa ne ar-ruwaybida? Sai manzo Allah ce as-safihu yatakallamu fi amr al-amma, wani kaskantacce wulakantacce ya riƙa magana a madadin sauran mutane. To wannan alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Ya yan uwa, na faɗa muku ƙananan alamomi za su kai 70 fa, amma a ciki na kalle su gaba ɗaya na zaɓo waɗannan na ambata guda 20, wanda a cikinsu na tabbatar in su duka ba su faru ba, to mafiya yawan su sun faru, suna faruwa a cikin rayuwarmu. Abin izra a nan gudu shine yayan uwa, faruwar abu a matsayin alama ta tashin kiyama baya nuna zargi ga abin ko kushe, sai an kalli waɗansu dalilan da suka kushe abin ko suka yabe shi. Yanzu misali, ai ko annabi alama ce daga cikin alamun tashin kiyama. Yanzu wannan abin zargi ne ko abin yabo ne? Abin yabo ne. Bude Baitul Maqdis alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Yanzu wannan abin yabo ne ko abin zargi ne? Abin yabo ne, abin so ne. Amma bayyana jahilci ba abin zargi ne, bayyanar zina da bayyanar ha'inci da riba duk wannan abin zargi ne. A sai ba ma kallon abu dan ya zama alamar tashin kiyama ya zama kawai ya zama abin zargi ko abin yabo, sai in mun kalle shi ta wata mahangar da za ta nuna zargi ga abin ko kuma ta nuna yabo a kansa. To daga ƙarshe sai in ambata mana manya daga cikin alamomin tashin kiyama. Sunan gurin kamar da na faɗa ta kaitattu ne guda huɗu kawai zan bayyana mana a matsayin misali. Alama ta farko, bayyanar mahadi. A nan ya kamata mu bambance wane ne mahadi wanda bayyana su take a matsayin alamar tashin kiyama. Idan mutum ya kalli hadisai da dama, waɗansu cikin Bukhari, waɗansu cikin Muslim, da waɗansu cikin Mustadrak na Imam al-Hakim an-Naisaburi da sauran littattafan sunna, manzo Allah ya bayyana mahadi ta hanyar suna, ta hanyar sifa, da kuma ta hanyar aikin da zai yi idan ya zo. Sunansa daidai da sunan manzon Allah, sunan mahaifinsa kuma daidai da sunan mahaifin manzon Allah. Yadda manzon Allah ke Muhammad ibn Abdullah, haka shi ma mahadi da zai zo sunansa Muhammad ibn Abdullah.
Sannan kuma manzo Allah ya bayyana cewa shi mahadi ɗin nan yana daga cikin zurriyar gidansa, yana dangantuwa zuwa ga Hassan ibn Ali, wato Hassan dan Ali bin Abi Talib, da kuma ga na Fatima. Shi mahadi din yana dangantuwa ne zuwa gare shi idan an bi dogon tarihinsa. Al-Imam Ibn Kathir ya ce wa huwa Muhammad bin Abdullah Al-Alawi Al-Fatimi Al-Hasani. Shi mahadi din sunansa Muhammad ibn Abdullah Al-Alawi, zuriyar gidan Ali bin Abi Talib, Al-Hasani ta ɓangaren Hassan ba ta ɓangaren Husaini ba, Al-Fatimi dan na Fatima. Ko manzo Allah ya bayyana cikin hadisi ya ce shi mahadi din da baya da bambanci da sauran kowa da kowa, kamar sauran da magarin mutane yake, baya da wani abin da ya fice da shi, amma yuslihu Allah subhanahu wa ta'ala fi laila, Allah zai inganta halayyarsa a cikin dare ɗaya ya bambanta da sauran mutane ta fuskar takawa da tsoron Allah, tunda zai zo mujaddadi ne zai jaddada addini, ba wani sabon addini zai zo da shi ba. Qur'anin da manzo Allah ya bari da hadisi da manzo Allah ya bari da su zai aiki. Zai zo duniya ta cika da zalunci, yayi ƙoƙarin samar da adalci a cikin ta. Za su yi zamani ɗaya da Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda manzo Allah ya bayyana, ya ce kaifa yakunu amrukum idza nazala fikum ibn maryama wa imamukum minkum. Ya al'amarin ku zai kasance lokacin da Annabi Isa dan Maryam zai sauka, a lokacin kuma shugaban ku yana cikin ku. Da Annabi Isa da ya zo zai sallah a bayan Mahadi. Da bayyanar Annabi Isa da bayyanar Mahadi da alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama manya, wanda ke nuna kusantowar kiyamar dab da dab. Kamar yadda shi Mahadi sahihan hadisi suka nuna shi, haka Annabi Isa alaihi salam sahihan hadisi suka nuna shi, kuma ayoyi suka yi isharar zuwa gare shi. Abin da yake ɗaurewa waɗansu mutane kai shi ne cewa su suna ganin Annabi Isa ya mutu, don haka ba zai dawo ba, wanda babu wata aya ta cikin Alkur'ani ko hadisi sahihi na manzon Allah ko maganar wani sahabi ɗaya jal cikin sahabbai ingantacciya zuwa gare shi da ta ce Annabi Isa ya mutu. Kalmar da suke fakewa da ita ce kalmar alwafatu da Allah ya amfani da ita cikin Alkur'ani: ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawm al-qiyamah thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Kalmar inni mutawaffika. To kalmar alwafatu a cikin larabci kuma tana da ma'anoni. Ka duba kowane kamus na larabci cikin shahararrun kamus na larabci, misali Lisanul Arab, wannan cikin mafi girman dukkan wani kamus na larabci, ko Tajul Arus, ko kayo kasa kasa irin su Alqamus Muhit na Fairuz Abadi, ko ka ɗauki As-Siha ko Mukhtarus Siha ko Misbahul Munir. Kyale Munjid ba amintaccen littafi ba ne ba, ba a dogaro da lugarsa wajen tabbatar da abu a matsayin larabci. Waɗannan su ne tatattun littattafai na larabci tsantsa. Kalmar alwafatu ma'anarta tana kaiwa ta komo cikin ababai guda uku. Alwafatu yana zuwa da ma'anar mutuwa, alwafatu na zuwa da ma'anar barci, alwafatu yana zuwa kuma da ma'anar biyan bashi. Tawaffaitu hudaini, na biya shi bashi na gaba ɗaya. To kaga ɗaukan ta ka bata ma'ana ɗaya ɗaya zai zama kuskure. Da haka baka iya tantance mata ma'ana sai ka bi jerin sentence da kalmar ta zo, sannan ka san me take nufi. Jumlar siyaqul kalam wa sibaqul kalam huwa alladhi yuhaddidu al-ma'na, wannan zai tantance maka ma'ana. Da Allah ya ce ya Isa inni mutawaffika, ya Isa ni ne nake kaddara maka jin barci, ko ya Isa inni mutawaffika, ya kai Isa ni ne nake kaddara maka mutuwa. Bai ce na kashe ka ba, a'a ni ne mai kashe ka, domin mutawaffi ismul fa'il ne, wanda ismul fa'il ma'anarsa daidai take da ma'ana na fi'ili mudari'i, yadullu alal hal wal istiqbal, yana nuna abin da ake yi yanzu ko wanda za a yi nan gaba, amma ba wanda aka yi baya ba. Kaga ba ta nuna mutuwarsa.
Ballantana ayat da ta nuna kuma Allah ya ɗauke shi, bar rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Ballantana hadisai cikin Bukhari da Muslim, in mutum ya yarda zai kafa hujja da hadisin Annabi, baya cikin wanda suka tabe cewa shi ba zai kafa hujja da hadisin Annabi ba. Da haka da yayan uwa musulmi, waɗannan abubuwa gaba ɗayan su ma'aunar fahimtar su da yadda da su aya ta Alqur'ani da hadisin manzon Allah da maganganun magabata na farko, musulman farko cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Da haka bayyanar Mahadi alama ce cikin alamomin tashin kiyama, bayyanar Annabi Isa alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Daga nan alama ta uku akwai bayyanar Dujal, wanda yadda Mahadi da Annabi Isa suka zanto salihan bayi, Dujal kuma zai zama fasikin bawa, fajirin bawa, kuma cikin yan adam yake, ba wai cikin aljanu yake ba, dan adam ne shi, amma kangararre mai yawan fajirci. Zai zo da waɗansu al'amura da suka keta hankalin dan adam. Ya ce sama ta yi ruwa a ga ruwa ya keci, ya ce ƙasa ta fito da tsirrai a ga ta fito da tsirrai. Zai kewaye duniya gaba ɗaya cikin ɗan kankanin lokaci, Makka da Madina sai kawai ba zai iya shiga ba, kamar yadda hadisai sai ya suka nuna. Zai zo mai ido ɗaya ne, kuma a nan a goshinsa tsakanin idon dama da na hagu an rubuta kafir, wato kafiri. Manzo Allah ce da wanda ya iya karatu da rubutu da wanda bai iya ba, kowa sai ya iya karantawa. Dan Allah ya sauke wa mutane hujja akan su, kar wani ya bi shi bisa ga kuskure. Amma tare da haka za a samu waɗansu mutane su bi shi. Duk wannan manyan alamomi da cikin alamomin tashin kiyama. Daga nan alama ta huɗu ta ƙarshe, hudowar rana daga yamma ta fada a gabas. Wannan aya ta nuna haka a ƙarshe ƙarshen suratul An'am. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira qul intaziru inna muntazirun. Wannan aya ta ce ranar da wani sashi na ayoyin Ubangijinka zai zo, to a wannan ranar duk wanda bai imani ba sai a ranar imaninsa ba zai masa ba amfani. Duk wanda bai tuba daga aikin sako sai a ranar shi ma tubansa ba za ta yi masa ba amfani. Duk wanda ya yi musulunci amma bai fara aikin alheri ba sai daga ranar, to ko ya aikin alheri ba ya da amfani. Amma mai imani kafin wannan ranar, mai aikin alheri kafin wannan ranar, zuwan wannan ranar baya canja masa aikinsa, zai samu lada idan ya yi. Kaga manyan alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Yadda aya ta yi isara zuwa gare ta, haka hadisan manzon Allah sahihai cikin Bukhari da wannan sa suka yi isara zuwa gare su, gare ta. Da haka yayin waɗannan su ne manyan alamomi. To duk mai ne amfanin sanin wannan, mu gane wannan alama daga cikin alamomin tashin kiyama. Abin nufi dan wannan ya nuna mana cewa ashe rayuwar mu ta duniya ba dawwammamiyar rayuwa ba ce. Kada kuɗi ko mulki ko sarauta da kuruciya da ƙarancin shekaru su ruɗe mu. Ubangiji subhanahu wataala zai tashi wannan duniya. Akwai wata rayuwa banda wannan wanda muke ciki. Wannan rayuwar tana da farko, tana da ƙarshe. Waccan tana da farko, ba ta da ƙarshe. Wannan rayuwar kwanaki da watanni da aka ba mu dama ce na mai aiki. A waccan rayuwar babu aiki sai dai cin gajiyar aikin, karɓar sakamakon aiki. Wannan shine kowane ɗan adam ake son ya fahimta idan ya ga waɗannan alamomi. Duk lokacin da ya ga wata alama cikin alamomin, ta jaddada masa imanin da ranar tashin kiyama, imanin da zai gadar masa da yin aiki na gari da kwazo da himma da jin tsoron Allah da tsare gaskiya da zama mai riƙon amana. Yayan uwa musulmi, a hakikanin gaskiya bayani akan alamomin tashin kiyama bayani ne mai tsawo ƙwarai da gaske, kuma ina ganin in na ce sai na faɗi duk abin da ya kamata in faɗa, lokacin da muke ciki ba zai ishe shi ba. Kuma na tabbatar mun dan daɗe a zaune, kuma na tabbatar cikin maganganun da na yi za su haifar da tambayoyi masu yawan gaske waɗanda suke da alaƙa da wannan. To ya kamata in dakata a nan gurin. Abinda ban riga na faɗa ba cikin tambaya, kila mu cike shi cikin tambayoyin da waɗansu daga cikin ku za su yi. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah sa mu yi tarayya a cikin lada ni da ku gaba ɗaya. Abinda ko na faɗa bisa ga kuskure ko tuntuɓen harshe, ina fatan Ubangiji ta Allah shi ya fi mu, kuma Allah shi nuna mana kurakuran mu da mu gyara. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jazallahu khairan ash-shaykh khairal jaza. Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi da kuma aljanna firdaus. A wannan khutba da kuma.
Lecture da muka saurara, Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da ita ko da malam, kuma Allah ta'ala ya sanya ta zama sanadiyar shigan mu aljanna, kuma Allah ta'ala yadda ya tara mu, Allah ya tara mu aljanna firdaus. Ba tare da ɓata lokaci ba, saboda waɗansu da suke ba sa jin harshen Hausa, muna roƙon ɗan uwanmu a Sheikh Abubakar Siddiq, Chairman kuma Chief Executive Officer na Conrad Travels and Tours, zai ainihin zo ya ɗan fassara mana wannan lecture a taƙaice a cikin harshen Turanci. Allah ta'ala ya masa jagora. Kada ta tabbata shi. Takaitaccen bayani na abun da laccan malam ta kunsa game da alamomin tashin kiyama wanda Sheikh Abubakar Siddiq ya gabatar da shi. Da yake lokaci yana tafiya kuma tambayoyin da aka rubuta suna da yawa, idan da za mu ci za mu karanta su kuma malam ya bayani a kansu, tabbas za mu kai magariba a nan ba a tashi ba. Saboda haka mun sanya ka'ida na farko, za mu karanta tambayar da take ta shafi abin da malam ya yi wa'azi a kansa, shine akan tashin kiyama. Sai dai abin da ba ka rasa ba, idan mun ga cewa tambayar nan tana da muhimmanci kwarar gaske, za a karanta ta. Haka kuma idan mutum bai ji tambayar saboda Allah wani ya tambaya masa domin maimaita tambaya, ya sanya lalle za mu ɗauki ɗaya daga cikin ta makaranta, saura kuma su haƙuri. Wanda kuma ji tambayar saboda Allah muna ba da haƙuri, ba wai mun ainihin raina tambayar sa ba ne, sai dai kula da haƙƙoƙi da suke tattare da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi mana jagora. A zan fara tambaya ta farko, wadda mai tambayar yake cewa, malam, wace shawara za ka bai wa al'ummar musulmi game da watan halin da ake ciki a yanzu na zancen kace alfasha za ta yaɗu, kuma auren namiji namiji kenan, homosexuality, yana faruwa a Turai, kuma ana so a kawo shi ƙasar nan, har ma an gabatar da shi a majalisar dokoki. Shine yake tambayar malam, wani shawara kake baiwa musulmi ga wannan matsala?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A shawarar da ta zama wajibi mu faɗawa junanmu ita shine ɗaukan matakai ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, kowane mutum ya ɗauki mataki a karan kansa da iyalinsa, inda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. A karan kanka ka zanto ka yi ƙoƙarin karantar addininka da fahimtarsa ta hanyar karatu, kuma ka koyi addinin a wurin malamin da kake tsammanin ya yi wa addinin kyakkyawar fahimta. In ka kai matsayin ka yi karatu da rubutu da kowane yare, to ka karanci abin da mawallafa amintattu suka rubuta game da addini, ba waɗanda mawallafa 'yanci ranar addini suka wallafa ba. Domin Turawa suna yi mana dabara wajen shiga su karya mana addini ta kowace fuska. Za su suna rubuce-rubuce da dama kan addinin, kowane irin ababai, kuma su bayar da analysis game da shi a mahanga ta su, ba a mahanga ta addinin mu ba, amma kuma da sunan addinin mu. Har su buɗe website da dama a cikin intanet da sunan yada addini da su dan su cutar da mu, ko su samu waɗansu 'yan barandansu na cikinmu waɗanda suke yin aiki gare su, waɗanda amintattunmu ne, su rinka fassara mana addini a mahangar da Turai take so a hange shi, su yi ta kwaskwarima da gyaran fuska game da ayoyin Alkur'ani ko hadisan manzon Allah ta hanyar ba su gurguwar fassara. To a nan idan ka ɗauki mataki, na ɗauki mataki na in karanci addini na ta hanyar da ta dace, sannan kuma in baiwa mata na da 'ya'yana tarbiyyar addini ta hanyar da ta dace, to mun samu wata garkuwa da kariya da za ta kare mu daga irin waɗannan fitattunu. Idan ka karanta addini kyakkyawar karanta, matarka ta karanta, ko ka sanya 'ya'yanku a makarantu da ake karantar da addini, ko dai irin makarantu da ake da su a zamanance masu garwaye karatun boko da tarbiyyar addini, Mu yi ƙoƙari ya kasance irin wannan makarantu na 'ya'yanmu za su yi karatu. Kar mu kai su a makarantu waɗanda suke na tsantsar boko, ko musamman idan ya zanto cewa makarantu ne na Kiristoci. Sai fa in ba mu da zaɓi, a inda muke ba makaranta ɗin wadda za ta garwaye tsakanin boko da addini. Matukar akwai, to ba mu da wani uzuri a gaban Allah ranar tashin kiyama. Duk boko da za su kwarin sai a kai fa rayuwarsa kenan ta nan duniya. Addinin nan shine abin da za ta tashi da shi ranar tashin kiyama. Kuma karatun addinin nan shi zai ba su kariya, dukkan wani bakon tunani da za a zo a gurɓata musu aƙidar su ba zai ci nasara a kansu ba, dan an ba su tarbiyya ta addini da karatu na addini. Idan yaranka suna makaranta ta boko tsantsa da safe, to ya kasance da yamma an tsara musu yadda za su yi karatu na islamiyya mai kwari. To wannan zai taimaka. Wannan mataki na farko kenan, tunda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku da suka yi imani ku tsare kayukanku da iyalinku daga wuta. Mataki na biyu wanda za mu ɗauke shi a matsayin jama'a, wakilai da muke da su a majalisar dokoki ta tarayya ko ta jiha, a majalisar dattijai, ya kasance lalle suna wakiltar mu ta hanyar bukatunmu da suka shafi rayuwa da bukatunmu da suka shafi addini. Kawo irin waɗannan dokoki daga United Nations a zuwa farlanta su a cikin majalisar dokokinmu ta ƙasa har a amince su zama doka, za a iya yin hakan ne idan ya zanto wakilanmu ba sa wakiltar mu. Da haka yana da kyau mu yi hattara game da wannan. In har akwai wannan wakilci na gari daga wakilanmu a majalisar tarayya da na jiha, babu yadda za a kawo wata doka da za ta iya cutar da mu. Kaga yanzu dokokin da aka kawo, mun zauna da waɗansu 'yan majalisa tun kafin zaɓe na 2003, muka faɗa musu illar da cikin dokokin da kuma gudunmuwar da ya kamata su bayar. Mun yi wannan zama da su ne ƙarƙashin Supreme Council for Sharia in Nigeria, kuma duk suka aminta cewa insha Allah ba za su bari wannan dokokin su kai labari ba. Amma abin takaici da bakin ciki, da ƙarshe an tabbatar da dokokin. Kaga wani abin da ke nuna wa rashin kishi, da kuma mu kanmu muna da sakaci dangane da wakilanmu. Wakilanmu fa sun je ne don su yi mana hidima, amma ba ma neman hakan a wajensu. Yaushe aka taɓa samun mutum 10 ko 15 ko 20 ko 30 suka je suka yi fakin da motocinsu a ƙofar gidan wani ɗan majalisa lokacin da ya zo constituency ɗinsa, suka ce a matsayinmu na wakilanka ba mu yadda ba da wakilcinmu da kai, domin ka je ka amince da doka ta kaza da ta kaza da ka cuce mu? Ba wanda ke yin wannan. Asali ma yanzu da yawa daga cikin mu ne idan an tambayi wani daga cikin mu, kai din a wani constituency kake, ko kuma waye wakilinka a majalisar dokokin tarayya, ko waye sanatan ka da yake wakiltar unguwar da kai kake zaune, kila ma wani bai san shi ba, ballantana ya san wani sako zai je ya isar masa a wannan majalisu. Muna da karanci na abin da ake kira wayewa a siyasance. Political awareness ɗinmu ya yi kaɗan ƙwarai da gaske. To dole ne sai mun wayar da kanmu. To kuma yadda za mu yi hakan shine dole sai an samu haɗin gwiwa tsakanin malaman addini da 'yan boko masu kishin addini dan a iya cicciko da al'ummar ta samu wakilci na gari. In ba wanda aka samu ba, za mu yi ta shan wahala. Amfanin ka tsare kanka a gida ko ka tsare iyalinka a gida ka kula da su, wannan dan saboda shi ne abin da yake ɗaukan kaso 70 ko sama da haka cikin 100 na baiwa 'ya'yanka da kanka kariya daga fitintunun wannan na zamani. Amfanin wakilci a majalisa dan kar a kawo dokokin da tasirinsu zai bayyana a nan gaba ko da bai bayyana ba a yanzu. To dole sai mun haɗa waɗannan guda biyan sannan za mu iya cin nasara. Wato nan gurin kaga akwai aiki na malaman addini, akwai aiki na 'yan boko masu kishin addini, akwai aiki na ƙungiyoyin addini. Yanzu a ce ƙungiya kaza reshen birnin tarayya Abuja ta nemi wakilai da suke wakiltar wannan ɓangare, musamman musulman cikinsu, ta zauna da su cewa ga fa irin wakilcin da ake son, ko haɗin kan ƙungiyoyi kaza na birnin tarayya ta Abuja ko na jihar Kaduna ko na jihar Kano, da haɗin kan wannan ƙungiyoyin da wakilcin kowace ƙungiya, sun kiraye wakilansu da suke wakiltar jiharsu a majalisar dokoki ta tarayya Ko a majalisar dattijai ta tarayya don su faɗa musu bukatun da ake son su kare da kuma abin da za su yi yaƙi da shi cikin dokokin da za a kawo su yi wa mutane illa. Dole za su ansa, domin dukkan waɗanda aka kira aka faɗa musu suka ƙi yarda, aka ce ga wata juma'a an ɗauki makon juma'a guda ɗaya ana tsine musu albarka. Kuma wannan ya yi zafi da yawa, ana gargaɗin su, ana jan hankalinsu kafin a fara tsinewa. Dole wannan zai taimaka, zai taimaka, zai taimaka. To amma muna da sakaci da yawa ƙwarai da gaske. Don saboda haka kar mu tsaya mu kalli abin ta ɓangare ɗaya, mu kalle shi ta dukkan bangarori, kuma Allah zai shi mana gaba katar.
Kila in na ce in karanta malam ansa zai ɗau lokaci, in ba da shawara kila malam zan karanto ya ɗan ya ɗauki tambayoyin sai ya bi su ɗaya bayan ɗaya, kila zai fi sanin yawan su kuma lokacin da zai ba su. In ce malam, ka yi maganar kaɗe-kaɗe yawaitar suna daga cikin alamomin tashin kiyama. To wai ya maganar kaɗe-kaɗe da ake yi a lokacin aure ko kuma bikin sallah? Sannan da gaske ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gaya wa Nana Aisha cewa kar su zauna shiru su ɗan yi waƙa a lokacin wani biki, ma'ana wai su ɗan yi ɗan walwala? Malam, da Allah yana son bayani akan Yajuju da Majuju. Wannan ta ce malam, da Allah a taimaka muna watan da addu'a, ita addu'a take nema ga yan uwa musulmi, Allah musu. Assalamu alaikum. Malam, menene matsayin wanda yake cewa watan shi tunda kayi magana akan siyasa, ya ce an samu musulmi na cewa da ya jefa wa musulmi gale ya jefa wa kafiri? Malam, ina son a man bayani, kayi maganar riba na daga cikin alamomin tashin kiyama. To akwai waɗansu kamfani a yanzu da suke sayar da wani abu da ake kira slot. Za ka sa kamar 45,000, kowane wata za a baka 40,000, ko 250,000, za a baka 40,000 constant. Su kan sana'a suna halal ne, to amma wannan riban da ake constant babu canji, mai matsayinsa? Ana ce malam, game da riba har yanzu, ya halatta mutum ya sayi abu daga Kano ₦100 ya zo ya ninka shi kamar ya sayar da shi 500, ninki biyar? Malam, a taimakawa a bai a yi muna a tunatar da 'yan uwanmu mata game da hijab, saboda da yawansu sai ka ji suna cewa su hijabi yakan mai da su ƙauyawa, saboda haka ba za ka sassa hijabi sai lokacin mutuwa ko kuma ainihin lokacin da tashin hankali ya faru. Wannan kuma ya ce menene ake nufi da Dajjal wanda ya kai ga har manzon Allah ya umarci mu nemi tsari da shi? Mai wannan tambaya ita tana son ko kuma yana son ne ya san matsayin da ake ciki game da Jaiz Bank, kuma shin wani matsayi ko mataki malamai ko kuke ɗauka a yanzu game da wannan Jaiz Bank? A ƙara mana bayani, kuma menene ya kamata, rawa ya kamata yanzu musulmi su sake takawa domin tabbatar da Jaiz Bank? Mai wannan tambaya tana so ne ta san wai ya halasta mace ta rina gashin kanta zuwa wani kala wanda ba baki ba, kamar ta sanya masa lalle ya ja, ko bai halatta ba? Malam, ka yi maganan yawan samun kaɗe-kaɗe da sauti da zai yawaita a ƙarshen duniya yana cikin alamar tashin kiyama. To yanzu wani shawara za ka ba mu game da handset da suke da kaɗe-kaɗe ga sunan barkatai? Kuma yaya ya kamata mutum ya ajiye kuɗinsa? Idan ya ajiye a banki, shin ya halatta ya ajiye ya bar masa ribar su kar ya karɓa ko kuwa? Mai wannan tambaya yana cewa wato idan alamun tashin kiyama suka yi a ko'ina a halin mutum mumini yana raye, me Ita menene ka'idan shari'a game da wa'azin mata da suke zuwa gari-gari ko wuri-wuri ko unguwa-unguwa? Malam, ina so da Allah a yi man bayani. To wannan ma yana magana ne akan cewa kaddara na abin da Allah ta'ala ya rubuta zai faru. Shin da gaske ne addu'a na iya canza ta? Malam, wannan tambaya shi ma baya cikin ainihin zancen tashin kiyama. Ta ce me hukuncin matar da haila ta ɗauke mata lokacin alfijir, yaya zancen sallar subahi? Wannan ma yana da muhimmanci domin cewa ta yi ita ce take tuka mota da kanta kuma da 'yarta a ciki, sai ta samu accident kuma 'yar ta mutu. Shin akwai kafara a kanta? To sannan wannan mata ce zancen riba da aka yi na cewa cin riba na daga cikin yawaitar riba na daga cikin alamomin tashin kiyama. To malam, yanzu ya matsayin ma'aikatan gwamnati wanda ake sayar masu da gidaje yanzu kuma an haɗa su da bankuna, kuma lalle akwai riba a ciki? Wannan kuma ya ce to malam, da Allah ya mana bayani game da hukuncin sayan shares, hannun jari a banki ko kuma a kamfani. Malam, kai maganar dawowar Annabi Isa, ce to idan ya dawo zai dawo matsayin annabi ne ko kuwa a matsayin mabiyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Sannan ya ce malam, gaskiya ne manzon Allah ya ce wai mutuwar shi da tashin kiyama ba zai wuce shekara, watan bambancin tsakanin mutuwar da tashin kiyama ba zai wuce shekara 2000 ba? Ko akwai hadisi? Ya ce ta malam, yaya mutum zai yi idan kaga an ba wanda bai dace ba mulki kuma an ce alamomi ne tashin kiyama?
Sai mu ƙyale wannan ko 23 kenan kan tambaya 23, tambayoyi 23 kenan, ina gama bar su a haka.
To sai ya kuma su haƙuri.
Da akwai
Wannan malam ce tambayoyin tun da sun ɗan yawa, da Allah wanda ba samu a karanta nasu muna ba su haƙuri.
A Allah akwai sauran lokaci ba abin nan, idan mun gama wannan da wuri za a sake yin shike. Mai tambaya ta farko dangane da sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake da kuma alaƙar hakan da wajen biki. Mu gane cewa kiɗa da waƙa asalin hukuncinsa haramun da ya kaɗa, sai a wurare biyu aka halatta shi. Wuri na farko a wurin biki, wuri na biyu a ranar idi. Kuma a waɗannan wurare guda biyu, wurin biki da ranar idi, an halatta wa mata kaɗai ne ba tare da namiji ba. Shi namiji ko ranar biki bai halatta ya yi kiɗa ba ko a yi masa, kuma ko ranar idi bai halatta ba namiji ya yi kiɗa ko a yi masa kiɗa. Amma su mata a ranar biki za a kai bikin wance, babu laifi su yi kiɗa a inda suke su kaɗai ne mata, ba ɗa namiji, da mai kiɗan da masu sauraron kiɗan duk mata ne. Wannan shine gaskiyar zance. Kar ku je ku gayyato Sani ɗan Indo ku ce Malam Jafar ya ce, ko a gayyato Sa'idu Bori tun daga jamhuriyar Nijar a ce Malam Jafar ya ce. In mata ne za su yi kiɗa su kaɗai su yi waƙa, Ya halatta. Hadisai duk sun nuna haka cikin Sahih Bukhari. Hadisin ranar Idi, mata ne suka taru guda biyu, 'yan mata, a ɗakin Ummuna Aisha suna kiɗa a ranar Idi. Manzan Allah kuma na kwance, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya shigo, shi ne Sayyidina Abubakar, ya ce yanzu ga rayar shaidan a gidan Annabi, a mizmarin shaitan fi baitin Nabi. Sai manzo Allah ce da'ahuma ya Ababakar fa inna li kulli qaumin ida. Ƙyale su ya kai Abubakar, kowane mutane suna da idi, ranar Idi ce, ka ƙyale su su saki. Malamai suka ce fikihun hadisin na nuna Annabi bai cewa Abubakar ai ba garayar shaidan ba ce ba, amma ya nuna halaccin abin ne kada a yaushe? A ranar Idi. Kaga illatul jawaz shine yawmul Idi. Da zarar Idi ya wuce kuma, ko da su mata bai halatta su taru su yi kiɗa su yi waƙa ba. Na biyu, wanda shi kuma shi ma na cikin Sahih Bukhari, ɗaya daga cikin mata a lokacin Annabi aka aurar da ita, aka yi ta gidan miji. Manzan Allah ya je har gidan inda take, saboda mata ce mai falala, sai ya tarar da 'yan mata suna kiɗa suna waƙa, ko bai hana su ba. Duk hadisin da cikin Sahih Bukhari. Wancan hadisi ko na Aisha wanda yake maganar Annabi ya ji waɗansu suna waƙa, za a kai amarya shiru ba, Annabi ya ga taron mata, ya ce waɗannan ba, aka ce ai amarya suka kawo gida kaza. Ya ce to kuma ba sa cewa komai? Ai ita amarya makaranta kan sai da waƙa, su yi waƙa mana. Ta ce manzo Allah me za su ce? Ya ce su riƙa cewa mana atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum walaulal asmar sara ma idan akar maqal. Manzo Allah ya faɗo wasu kalmomi da ya ce ga abin da za su faɗa. Kaga kalmomi ne waɗanda suke na wargi da ɗaukewa juna kewa. Atainakum atainakum, ga mun zo, ga mun zo, fahayyuna nuhayyikum, ku gaishe mu kuma mu gaishe ku. Kalmomi ne da wargi haka manzo Allah ya faɗa. Wannan hadisi ne sahihi. Da haka idan mata sun haɗu a da'irar su su kaɗai suka yi wannan babu laifi, amma bai halatta namiji ya shiga ciki. Mai tambaya ta biyu, Yajuj wa Majuj. Yajuj wa Majuj su ma zuwan su alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama, ko manyan ban bace su ba a nan saboda ba ni lokaci wadatacce da zan ce na faɗi dukkan alamomi. Kuma an ambace su a cikin Suratul Kahf. Qalu ya zal qarnayn inna ya'juja wa ma'juj mufsiduna fil ard fa hal naj'alu laka kharajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Kuma ambace su cikin Suratul Anbiya, hatta idza futihat ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun wa qataraba al-wa'du al-haqq fa idza hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru ya waylana qad kunna fi ghaflatin min hadha bal kunna zalimin. Kaga nan muna a matsayin alamomin tashin kiyama aka ambace su a cikin Suratul Anbiya, amma a Suratul Kahf an ambace su a matsayin labari na faruwar su tun a wani lokaci na baya. Da haka da Yajuju Majuju waɗansu halitta ne, su ba sa cikin jinsin bani Adam kamar yadda waɗansu malamai suka faɗa, amma dai halitta ne, kuma zuwan su nan gaba alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Waɗansu kuma suka ce su ma jinsi ne na ɗan adam tunda ba aljanu ba ne ba su, haka waɗansu malamai suka faɗa. Idan muka ƙyale za ku riƙa ɗauki daidai, kun ga za mu rushe wanda muka tsara a nan gurin, ko ba haka ba? Ka yi haƙuri, idan na baka kuma zan ba wani dama kenan. Baiwar Allah da ta nemi addu'a, muna yi mata addu'a ta fatan alheri, ita da dukkan wani musulmi da yake da wata buƙata ta alheri yake son ta biya, Ubangiji ta Allah biya masa bukatarsa. Ko yake da wata matsala ta tsaya masa a gaba take damunsa, Ubangiji ta Allah ya kawar masa da wannan matsala. Tambaya ta huɗu, wani yake cewa gara mutum ya zaɓi wanda ba musulmi ba da ya zaɓi musulmi. Wannan kuskure ne, kuskure ne wannan kalmar. Allah ya nuna da musulmi da wanda ba musulmi ba za su taɓa zama daidai ba. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Afa man kana mu'minan kaman kana fasiqa, Allah ce la yastawun. Amma alladhina amanu wa amilus salihat falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Wa amma alladhina fasaqu fama'awahum an-nar kullama aradu an yakhruju minha wa yu'idu fiha wa qila lahum dhuqu adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun. Allah ce ba za su zama daidai ba. Za ka yi karo ka ce ma har gara kai ka fifita kafiri ne ba akan musulmi. Daidaitawa ma idan kai ka ta Qur'ani, ballantana kuma ka fifita kafiri akan musulmi. Abin da kai ya fi muni, wannan ba daidai ba ne irin waɗannan kalmomin.
Matsalar mu, abin da yasa ba ma ci gaba a siyasa, kai kakan ɗauka ci gaban ka shine gyaran shugabanci. In wani shugaba ya zo wanda zai baka kwangila, to gara shi da kowa. In wani shugaba ya zo wanda zai hana ka kwangila, to gara kowa ma da shi. To wanda yake mu'amalantar al'amura a wannan, kaga yana da tunani kuntatacce. Ni ba na kallon gwamnati ko mai mulki a matsayin mai na samu a ƙarƙashinsa. A'a, zan kalle shi ne a matsayin mai muka samu a ƙarƙashinsa, me ni da jama'ata muka samu. Ka iya samun wani mai mulki ya ware ku 10 da yake kune kune fitattun mutane, ya yi muku wani gata, cin hanci ya baku don ya murkushe sauran al'ummar ku. To me amfanin abin da kuka samu ku da 'ya'yanku? Saboda ya karya al'ummar taka ta gaba ɗaya, ba ku da future, ba ku da makoma. Kuma daga lokacin da mulkin ya kare, za a gane kuɗin ka ba su da amfani, abin da ka mallaka ba ya da amfani. To shine illar da mutane ba su hangowa. Kullum mu kalli me muka samu a matsayin mu na al'umma, me na samu a matsayin na ni kadai ba. Sai lokacin da muka canja wannan tunanin, sannan ne za mu iya ci gaba. Allah ganar da mu. Sai tambaya ta biyar, wanda suke tambaya dangane da wani kamfani da yake karɓar ko yake sayar da hannun jari na naira 400,000, aka ce kuna wanda za a riƙa ba mutum ribar naira 40,000 kowane wata. Dan wanda dama sun yi waya daga nan Abuja, waɗansu daga Lagos, waɗansu daga ina ne, cewa dai masu kamfanin waɗansu Larabawa ne, kuma harkar da suke harka ce ta mai. Mutum zai bayar da 400,000, kuma duk wata a bashi naira 40,000. Amma wani lokaci kuɗin na iya raguwa idan ko an yi yajin aiki ko an yi hutu ko menene, zuwa naira 15,000 ko 20. Shin wannan ya halatta ko bai halatta ba? Amsar da nake bawa shine bai halatta ba. Ba a tantance riba in za a shiga business, saboda akwai yiwuwar a same ta, akwai yiwuwar a kasa samu, akwai yiwuwar a samu sama da yadda aka yi tantance, akwai yiwuwar kuma a samu ƙasa da yadda aka tantance. To kai ka tantance tun kafin ka shiga, ka zuba naira 400,000, duk wata za a baka 40,000. Ma'ana wannan 400,000 naka, ko 100,000 ta kawo, kai dai 40,000 za a baka, ko miliyan ta kawo, kai 40,000 za a baka. Wannan ba daidai ba ne ba. Ka'idar da manzon Allah bar shine al-ghunmu ma al-ghurmi, dole a yadda da riba kuma a yadda da faɗuwa. Yawanci mukan lura cewa waɗanda suka yi Larabawa ne. Da Allah mu daina ruduwa da wannan, mu zama wayayyu a addini. Dan Balarabe yayi abu kawai sai ya zama addini? Shi fa addinin Qur'ani da hadisi shine addini, ba Balarabe ba. Larabawa suna da falala cewa su jinin annabi ne, amma a cikin sa aka samu Abu Jahal, aka samu Abu Lahab kuma. Shikenan sai mutum ya koyi da Abu Jahal. Yanzu akwai waɗansu mata ma da sun kalli gidan talabijin sai ga Balarabe ya bai hijabi, sai su to Larabawa ma ba su hijabi. Kabarin ku daidaita. Magana ce ta kaba Allah ba ruwanka ko da wani ya saba masa. Saboda kasancewar Laraba ba shi ke nuna abin da suka yi daidai ba ne ba, kasancewar mutum kuma ba Balarabe ba shi ke nuna kuma abin da ya yi kuskure ba. Kowane mutum za a auna maganar sa ne da aikin sa da sikeli na Alqur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ka'idar riba akan bar ta ne a buɗe. Zan ba da naira 40,000 za a yi kasuwanci, sawan kamfani na ba kai na ba kai ne ka je kai kasuwanci, amma za mu yi ittifaki akan percentage. Duk abin da wannan naira 40,000 ta kawo, to ne zan ɗauki kaza, kai ka ɗauki kaza. Kaga in naira 1,000 aka samu, za mu raba ta ne gwargwadon wannan kason da muka yi. In naira 2,000 aka samu, in naira 100,000 aka samu, in ma ba a samu koko ba kuma na san ba da komai kenan. Wanda ita ce ka'ida ta musulunci. Sannan mutanen yanzu suna da wahalar lamari. Ta yi yawa mutane su ce ga business ɗin da suke a fili don su ja hankalinka, amma a ƙarƙashin ƙasa kuma suna yin wani abun na daban. Ta iya yawa su tara kuɗin wancan 400,000, wancan 400,000, wannan rabin kuɗin su yi wannan da su, su ma rabi su ajiye a banki, su buɗe deposit account suna karɓar riba. Duk za su iya yin wannan. Baka da cikakken details na da suke yi, sai abin da suka nuna ma a fili, adireshin da aka baka na fili kake kallo, amma baka san kasan ba. Wani abinci kake da shi 100% cewa lallai daidai za a yi da shi? Duk kuma wannan abin da za mu yi fita daga wannan shine musulman mu mu tsara hanyoyi mana na tattalin arziki masu yawan gaske da Allah ya tsara mana, mu aiwatar da su a aikace. Wannan shine abin da ake rasa ba kullum. Dai ni magana ta, ina ganin shi bayan da muke da shi rashin samun wata kwakwarar alaka ta aiki tare ce tsakanin masu karatun addini da kuma yan boko. Yan boko sai su ɓangare gefe guda su yi bokon su zalla wanda ba sa garwaya shi da addini, sai yan kaɗan su. Masu karatun addini waɗansu sun karance shi da kyau, waɗansu kuma sun karance shi a gargajiya.
Sirka shi da gargajiya. Kaga ba da za a mu ci gaba a cikin irin wannan yanayi sai lokacin da ya kasance akwai wani zaure da ke haɗawa muna tattaunawa, kowa ya karu da kowa a fuskanci rayuwar da challenges ɗin da ke cikin rayuwar gaba ɗaya da ƙarfi ɗaya, to sannan za a iya cin nasara. Tambaya ta shida: me hukuncin mutum ya so abu ₦500 ya zo ya sayar da shi ₦1,000 ko 1,500? Shari'a musulunci bata iyakance maka riba ba. Idan ka sai wannan glass ɗin ₦100, ya halatta ka sayar da shi 200 ko 300. Ba wanda ya ce maka riba kan ta wuce kaza. Hujja: ba za Allah ya ɗauki dirhami ɗaya ya bai wa Jabir ya ce, "Je ka so mun doki a kasuwa." Jabir na Abdullahi ya je inda ake sayar da dawaki ya sai doki mai kyau. Dokin ya kayatar da shi, kuma sai ga duk mutane kamar ana sha'awar dokin. Da ya koma gefe guda shi ma sai na mai sayan doki. Sai wani zo suka yi ciniki dirhami 2. Kaga ya sayi shi dirhami 1, ya sayar nawa? Ya ninka kuɗin ko bai ninka ba? Ya karɓi wannan dirhami 2, ya sake ɗaukan wannan dirhami 1, ya je sake so dokin dirhami 1, ya je kaiwa annabi dokinsa da dirhami 1. Sai maza Allah ya ce, "Ah, ya aka yi haka?" Ya ce, "Kaji, kaji, kaji yadda aka yi." Manzo Allah ya karɓa ya sa masa albarka. A wannan hadisin sai muka samu fa'ida biyu. Ɗaya ta fi fitowa fili wanda kuka yi kabbara dan ita, ta biyun ma kuwa yi kabbarar. Wanda ta fi fitowa fili ita ce ya halatta mutum ya sai abu ya ninka riba, ko? To amma waɗansu hadisai na daban suke cewa da mu mutum ya auna abin da zai sayar tsakanin abin da yake tushe ne na rayuwa, ginshiki ne na rayuwa, irin essential commodities. Kana sayar da kayan abinci, kana sayar da magani, kana sayar da wani abin da dole rayuwa sai da shi, to ka zama mai sauƙi a lokacin, ka hakura da ƙaramin riba ya fi. In ka sa babbar riba ba za a ce haramun kai ba, amma ka hakura da karama shi ya fi. Yanzu mai sayar da gero da masara da dawa da magani baya daidai da wanda yake sayar da agogo, da wanda yake sayar da sarka, da wanda yake sayar da zobe. Zobe kam idan kai shekara ba zobe a yatsan ka sai me? In kai shekara ba ka da agogo kuma sai me? Ba dole rayuwa ba ne ba. Amma ba yadda za mu ce ya yi shekara ba ruwansa da shinkafa ko alkama ko masara ko madara ko sauran bukatun rayuwa. To wannan manzon Allah ya ce, rahimallahu mar'an samhan idza ba wa samhan idza ishtara wa samhan idza iqtada. Allah ya ji kan bawa wanda yake mai saukin hali lokacin da ya je saya, mai saukin hali lokacin da ya tashi sayarwa, mai saukin hali idan ya je karɓar bashi ga wanda yake biya. Wannan ana son ka zo mai saukin hali. Amma abu na biyu da hadisin ya nuna shine ya nuna cewa ashe idan na baka kuɗi na ajiya sai kai kasuwanci da su ba tare da izini na ba, kuma ka samu riba, wannan ribar da ka samu ta wace ne mai kuɗin ko taka ce kai ko ta mu ce mu biyu za mu raba? Jabir ya je ya sai doki, ya sayar da kuɗin annabi ba tare da annabi sai ba, aka samu riba. Ya riƙe ribar a hannun shi, ya ce a raba tsakiya, sai kawo wa maza Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Shikenan. Yanzu in na baka ajiyar kuɗi naira